الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان، يا ‘yan uwa musulmi. Wannan wani shiri ne na musamman da muka tsara muku, shirin da zai yi bayani akan mutuwa da matsalolin da kan iya abkuwa ga mutum kafin mutuwa ta je masa. Za mu yi bayani akan azaban kabari da abin da zai iya biyo baya, cewa da lamarin alkiyama. Wannan kuwa mun yi shi ne domin tunatar da 'yan uwa musulmi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce, ku riƙa tunawa da baƙin takobi mai yanke daɗi, cewa da mutuwa. Mutuwa ko kun san da cewa ba wani rai face sai ya ɗanɗani mutuwa. Saboda haka idan Allah ya so, a cikin wannan wa'azi za mu yi bayani akan yadda mutuwa ke zo ma mutanen kirki, haka kuma za mu yi bayani akan yadda mutuwa ke zo ma malalata ko kuma yadda take kasancewa a kansu. Za mu ga irin yadda duniya ta ruɗa wasu jama'a ta shagaltar da su. Za mu ga irin halin da waɗannan mutane ke shiga a lokacin da mutuwa ta je musu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan lokacin tashin kiyama ya kusa, za ka ga mutane da dama suna yawan komawa ga duniya da neman daudar duniya. Bugu da ƙari, irin waɗannan mutane za su ci gaba da nisantar Ubangijinsu. Mafi yawan mutane sun fi mai da hankali ga neman duniya, sun manta da addinin Allah. A wata faɗa ta Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa:
رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa ɗan Adam a duk lokacin da mutuwa ta je masa sai ya ɗora cewa, ya Ubangiji, da dai ka jinkirta mini rayuwata zuwa wani lokaci ambatacce, da na samu na yi sadaka na kasance don in kasance cikin mutanen kirki. Alhali Allah ya ce har abada ba zai taɓa jinkirta ma wani rai ba idan ajalinsa ya zo, kuma Allah Maɗaukakin Sarki halarce yake game da ayyukan da kuke aikatawa. Saboda haka duk wanda ya yi aiki na gari, to Allah zai sakanta masa da aljanna. Duk wanda ya shuka ɓanna a doron ƙasa, to tun a cikin kabarinsa Allah zai so mu ɗanɗana masa azaba. Don haka ‘yan uwa musulmi, wannan malami da kuke gani yana jan hankalinmu ne da cewa bisa wannan misali mu yi ƙoƙarin shirya wa mutuwa, mu nemi guzuri na gari, saboda mutuwa ba wanda isa ya tsere mata. Kamar yadda Allah yake tunatar da mu cewa idan ajalin mutum ya cika, to ba wanda ya isa ya kare shi daga mutuwa. Kamar irin wannan misali da muke gani a waɗannan mutane da mutuwa ta zo musu kwaram ba zato ba tsammani, duk gudun da suke bai amfana musu komai ba, balle su tsere daga wa'adinsu. Idan muka duba, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa:
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, dama rayuwar duniya ba komai bace illa ruɗani na jin daɗi ƙalilan da wasanni da ƙawa da kuma alfahari game da neman ‘ya'ya da kuma dukiya. Misalin rayuwar duniya kamar misalin ruwan damana ne da ke faɗuwa su raya ƙasa da lambuna da gonakai domin farin cikin manoma. To amma a lokaci kaɗan sai ka ga wannan ɗanyar ciyawa abin sha'awa ta yi ja ta bushe. Bayan wannan kuma Allah ya ce ranar kiyama akwai wata azaba ga masu laifi da kuma gafara a wurin Ubangiji ga waɗanda suka yi taƙawa da tsoron Allah. Amma mutanen kirki ba su ruɗuwa da duniya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce Allah ya ba shi zaɓi akan cewa zai mayar masa da garin Makka ya zamo zinari ga baki ɗaya don ya yi amfani da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wannan ne muradinsa ba, shi abin da yake so ya samu abin da ya ci ya ƙoshi a yanzu, ya gode ma Allah, can bayan an jima in ya ji yunwa ya roƙi Allah ya ƙara bashi domin ya ƙara godewa ni'imar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki dama yana cewa a cikin Alƙur'ani:
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya ga Ubangijinku, kar ku kuskura dukiyoyinku ko ‘ya'yanku su kange ku daga ambaton Allah. Duk fa wanda dukiyarsa ko ‘ya'yansa suka hana shi bin dokar Allah, to irin waɗannan su ne ‘yan hasara. Allah ya ci gaba da cewa, ku riƙa taimakawa da sadaka da dukiyoyinku tun mutuwa ba ta zo ma ɗayanku ba, don ba sai mutuwa ta zo ma mutum ba ne zai ɗora cewa, ya Allah, da dai ka jinkirta mini zuwa wani lokaci na daban, da na samu na yi sadaka, in kyautata aikina, in kasance cikin sahun mutanen ƙwarai. Ina, Allah ya riga ya ce ba za ta yiwu ba ya jinkirta ma wani rai idan ajalinsa ya cika. Allah kuma mai baku labari ne game da abubuwan da kuke aikatawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, da dai kun san abin da na sani na alkiyama da mutuwa, da kun yi kuka mai yawa kun yi dariya kaɗan. To sai dai ba ku san abin da mutuwa take tafe da shi ba, ballantana abin da zai biyo baya in an mutu. Wannan shine yasa kuka rataya ga neman duniya da darɗar duniya har kuka manta da lahira, kuka manta da addinin Allah, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, alhakumut takathur, neman duniya da daudar duniya ya ɗauke muku hankali, hatta zurtumul maqabir, har lokacin da za ku ziyarci kaburburra bayan kun mutu. Kalla saufa ta'lamuna, ai inda kun sani, thumma kalla saufa ta'lamuna, da kun yi sani na haƙiƙa, latarawunnal jahim, da kun ga wutar jahannama kuru-kuru, thumma latarawunnaha ainal yaqin, da za ku ganinta da ido na gaskiya na yaqini, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, kuma da ranar kiyama ta tsayu za a tambaye ku akan ni'imomin da Allah ya yi muku na jin daɗi da kuka yi a rayuwarku ta duniya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk abin da ke doron ƙasa mai ƙarewa ne, sannan kuma yake cewa,
كل من عليها فان.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk abin da yake doron ƙasa mai ƙarewa ne, sannan kuma a wata aya yakan ce,
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Allah ya ce duk inda kuke to kusan cewa mutuwa za ta ishe ku ta karɓi rayuwarku, ko da ko kun kasance cikin wasu lunguna na samaniya ko kuma ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka ya ku ‘yan uwa musulmi, kun ga irin waɗannan mutane da mutuwa ta ɗauke a cikin wannan mummunan hali, idan sun koma ma Allah to me za su ce domin su ceci kansu? Mun kosan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ɗan adam za a tayar da shi ranar kiyama akan abin nan da ya mutu akai. Idan kan mutu kana tawaye da Allah, za a tayar da kai kana ɗan tawaye gaban Allah ranar kiyama. Idan kan mutu kana mai biyayya da ɗa'a ga Allah, to za ka tashi kana mai ɗa'a da biyayya da jin tsoron Ubangijinka ranar kiyama. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, ku yi ƙoƙarin yin biyayya ga Allah da kyautata halayenku don mu tashi ranar kiyama gaban Allah muna masu ɗa'a, masu taƙawa, masu tsoron Allah cikin mutanen ƙwarai. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa,
إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, mutuwan nan da kuke ma gudu, ba tantama za ku yi gama da ita, bayan haka kuma za a mayar da ku zuwa ga Ubangijinku wanda ya san abin da kuke aikatawa na ɓoye ko na bayyane, sai kuma ya ba ku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa a rayuwarku ta duniya. Wanda ya aikata alkhairi za a bashi labarinsa kuma sakanta masa da alkhairin, wanda kuma ya aikata sharri za a bashi labarinsa a kuma sakanta masa gwargwadon abin da ya aikata. Kuma Allah maɗaukakin sarki yana cewa a wata aya:
قل